Siffanta Allah da ita ba tare da korewa ba, a ce mu ba za mu ce Allah yana da hannu ba, a kore misali. Wala tamthil, ba tare da masalawa ba, laysa kamithlihi shay, ba za a ce irin abin nan ba, ko tashbihi, a shabbaha shi, a kwatanta shi da nama hannayen. Wa qad dalla ala zalika lafzul hamd. Dan kowa zai ta mamaki a ina to ya fito a wannan sura. Lafzul hamd, alhamdu, wannan wato siffa ce ta Allah, alhamdulillah, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata. Wa tadammanat ithbatun nubuwwa fi qawlihi, tabbatar da annabcin manzon Allah ma ya tabbata a suran nan, ga ta ba tsawo. Ihdina siratal mustaqim, da muka ce ya Allah ka shirya da mu hanya mai kakkiya, li'anna zalika mumtani'un bidun risala. Kun ji wani fikihu mai zurfi. Dama bin Usaimin ya mana wannan yabo tun a farko cewa yana da zurfin fitar da fikihu. Nan aka tabbatar da annabta a ina? Yace inda aka ce ya Allah ka shiryar da mu hanya miƙaƙƙiya, don hanya miƙaƙƙiya ba ta samuwa sai da annabin da Allah ya turo ya nuna mana ita, dan ya riƙe hannunmu ya samu a kanta. Ya ce wannan ya nuna annabta, akwai annabta. Wa ithbatul jaza ala al'amal fi qawlihi, da kuma tabbatar da dukkanin sakamako akan ayyukan bayi, kamar inda yake cewa maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Wannan ya tabbatar akwai sakamako. Wa annal jaza yakunu bil adl, kuma sakamakon nan da adalci za a yi. Wa nada'ul mawazin mene? Wallahu akbar. Wannan rana za a aje abin awon aiki da adalci, kowa sai ya zo an auna shi. Ya Allah ka sa mu ga alheri. Li'anna ad-din ma'anahu al-jaza' bil adl, domin ma'anan din ɗin nan, din kama ta dinu tudan, haka ake faɗi ko? To ma'anan dinu ɗin nan ma'anahu al-jaza'u bil adl, sakamako da adalci. Wa tadammanat ithbatul qadr, kuma ya tabbatar mana da isbatul qadr, tabbatan qaddara. Qaddara wannan dai kaga ina ya shigo nan, yake cewa annal abda fa'ilun haqiqa, domin kaga nan fa an shiga da mu babin tauhidi ne mai kyau, domin shi bawa shine mai aiki na sosai, shi aikin aiki, don haka za a saka mishi ne da aikin shi. Kun ji kaddara ta shigo, domin babin nan mutane uku ne, mu ce uku ba su iya fi, amma mu ce uku su suka fi babbanci a ciki, da jabariya da ƙadariya da Ahlus sunna. Shi a cikin ƙadariya suke wasunsu. Wannan suka ce duk aiki da mutum ya yi tirsasawa ne, ko yana so ko bai so, Allah tirsasa shi yayi, rubutu yake bi tsau'an wa karhan wa koma mai ba yadda ka iya ne. An rubuta ma mutum da haka ya je ya sha giya, an rubuta mai ne ya biya sha, an rubuta mai ya sata ya biya yi. Su jabariya kenan, a tursasawa. Su ko ƙadariya wasu su ma su musunta suke yi, ba su ma gama sallama mata ba, ai kamar zalunci suke gani a ƙaddara wa mutum abu tun ma bai yi ba, an ce in ya zo duniya ga abin da zai yi, wannan ɗan wuta, wannan ɗan aljanna. In haka wasu na gani wannan bai yi ba, babu wani abu, mutum shi kaɗai yake aikin shi, babu hannun Allah ciki. Su kuma wancan sun ce gaba ɗaya ne ma Allah ne ya sa komai kai, hadda sabo hadda komai. Ahlus sunna kuma dama wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, tsakiya, tsaka tsaki. Akwai wannan maganar, akwai wannan, ba wannan maganar, ba wannan. Wato gaskiyar magana, bawa yana da shi yake aikin shi, kuma yana da zaɓi, yana da zaɓi. Kuma Allah bai zalunci kowa ba, ya turo shari'a ya ce ka yi, kuma ya baka iko a jikinka, in kana so ka bi daidai ka bi.
In baka son bin daidan, ka ƙi bi. Amma kuma dan ilimin Allah ya riga ya gabaci duk abin da za a yi, shi yasa tun kana ciki aka rubuta maka cewa ga sakamakonka, ga yadda za ka mutu, dan wuta ko dan aljanna, saboda ilimin Allah ya gabaci komai. Su ko waɗancan suka ma yi inkari, wai Allah bai sani ba, sai ya faru yake sani. Ai an tawaya, an naƙasa Allah, ai an tauye ilimin shi, an tauye darajar shi da abin da matsayin shi. Don haka Ahlus sunna suna tsaka tsaki. Na so ne in karanta mana daga Sharhu Tahawiyya wannan gaban don mu san babbancin. La'akari da lokaci, za mu tsaya haka insha Allah. Bari mu kai ƙarshen wannan, cewa shi bawa ai mai aiki ne na haƙiƙa, khilafan lil qadariyya wal jabariyya, sabanin yan jabariyya da yan qadariyya. Bal tadammanat ar-radd ala jami' ahli al-bid'i wad dalal. Wannan suran ma ta ƙunshi raddi ga dukkanin yan bid'a da bata. Kun ji kuma wani fiqh, duk dan bid'a da duk batacce wannan surar ta yi mai raddi. Fi qawlihi, ya inda Allah yake cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya mai kakkiya, li'annahu ma'rifatul haqq wal amal bihi, dan shine sanin gaskiya da aiki da shi. To duk dan bid'a da dan son zuciya da batacce ya saba ma wannan aiki. Kun ku gane fiqhun shi? Sai yake cewa li'anna ma'rifatul haqq wal amal bihi, li'annahu ma'rifatul haqq wal amal bihi, wa kullu mubtadi'in wa dal fa huwa mukhalifun li dhalik. Duk dan bid'a, duk batacce ya saba ma wannan, baya son sanin gaskiya, bai son aiki da gaskiya, ko ya tabbatar da ɗaya ya ki tabbatar da ɗaya. Wa tadammanat ikhlasu ad-din lillahi ta'ala. Kuma wannan surar fa ta tabbatar mana da tsarkin bauta ga Allah, tsarkake bauta gare shi domin shi, ibadatan wasti'anatan, wurin bauta da neman taimako. Fi qaulihi, a inda yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta ma, kai kadai muke neman taimakonka. Falhamdulillahi rabbil alamin. Mana ya ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Nan muka zo ƙarshen suratul Fatiha. Insha Allah nan za mu dakata la'akari da lokaci. In Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu shiga suratul Baqara. Sai mu shiga suratul Baqara, sai mu ci gaba da kamar yadda littafin ya taho insha Allah.
Assalamu
Na'am, alaikum assalam wa rahmatullah.
alaikum.
Na'am.
Kamar yadda na ga akwai wani malami a shi ya dai ce, kamar ya ce yana da da'awar sunna.
Na'am. Na'am.
To amma sai na ga ya ba wani a ayan nan ta cikin wanda ta gama kanta za cikin Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, ya ba shi ita yayi ta wajen kafa 1000 da wani abu da wani abu.
Eh. Na'am.
Kuma ya ce shi yana da awar malamin sunna akan wai yana dora shi ne, yana neman mashi ya haka saboda zai idan ya samu shiriya. Shin ya matsayin wannan abu yake?
Eh.
Ɗaya ke.
Amma kafin ka je na biyun, shi adadin shi adadi 1000 da wani abu, adadin Allah kuma 17.
Na'am.
To nawa ya fi?
Na Allah.
Kaga shi ne mai abin, kuma ya ce 17 za a yi a kowace sura, a kowace raka'a a yi. To shi kuma wannan sai ya ce a'a, za ka yi wani zama ne, ba a sallah za ka yi ba, a wani zama za ka yi. Kaga an samu babbanci ta wurin yin ma Fatiha da kuma adadin yin Fatiha. To Allah ya ba mu addini cikakke kammalalle. A ce wai ka je kai ta ihdinas siratal mustaqim kafa 1000 da wani abu, waye ba shi lasisin sa adadi? Kaga bai da wannan lasisin, tunda shari'a ta zo ba ta buƙatar a cika ta ko a rage ta. To wannan yake nuna shi wanda ya wannan aikin wa'in ma jahili wa'in ma batacce, shi wanda ya ba da wannan. Amma ba yadda za a yi malamin sunna ya yi wannan abu da hankalin shi, sai dai in jahilci ne ya rinjaye shi ko bata. Amma ba a yin wannan a ce ka zo ka ba mutum adadin zikiri ga yadda zai yi, ya zauna wuri kaza ya yi. Wannan duka tunani ne na ɗan adam. Ba yadda za a yi ya bautar da mu da tunanin shi, domin da mu da shi bayi ne na Allah. Duka an ce mana miyi ne ta hannun annabi shi kadai. To amma in shi ya zo ya ɗibi wasu bayi daga cikin bayan Allah, shi kuma ya zama yana ba su umarni. Shine al-Imam Shafi yake cewa Allahu yusharri'u wa anta tusharri, Rasulullahi yasunnu wa anta tasunnu.
Allah na shar'anta ma bayi, kai ma ka zo kana shar'anta ma wani yanki na bayi. Manzo Allah na sunnantawa, kai ma ka zo kana sunnanta naka. To shi yasa da haɗari, malamin sunna bai da abun faɗi sai asar, wato sai Allah ya ce, annabi ya ce, da fassarar musulmin farko. A nan malamin sunna ke tsayawa. Eh, duk abin da ya faɗa za a nemi dalili, sai ya ce dalili kaza. Amma ya zama bai da dalili, to ya ɗan sauka, ya yi zamiya, ya zo cikin babin 'yan son zuciya. Eh, wannan shine na farko na.
Akramakallah, kamar yadda kai magana akwai abubuwan da dama Allah ya kaddara da kuma wannan bayan da kai na gashi na mutane uku ɗin nan. Akramakallah, kamar ina ne zai mutum zai fi ɗauka kamar da kake magana cewa Ahlus sunna su ba su shiga nan, su ba shiga nan ba. Akramakallah, ina neman bayani ne akan wannan su inda suka tsaya, saboda su ba su ɗauki wannan a ce Allah ya kaddara mutum cewa ga inda zai yi, kuma annan dama kace suna da zaɓi na cewa za su yi, saboda akwai wa'azi, akwai manzo sallallahu alaihi wasallam wanda aka ce mu bi ya shirya zuwa ga shirya.
Na.
To akramakallah, ina neman bayani ne wanda bambancin wa'ancan ɗin da su inda ɗan ahli sunna ya tsaya.
Tayyib. Abinda Ahlus sunna ke cewa a babin kaddara shine Allah madaukakin sarki ya san duk abubuwan da za su faru kafin su faru.
Na'am.
Shi yasa yake rubuta wa mutane tun a cikin uwarsu in an haifi wannan dan wuta ne ko dan aljanna, saboda ilimin shi. Su ko waɗancan kaga su ba su yadda ba kafin ka zo duniya wai za a ƙayyade maka kai mutum aljanna ko wuta. Su suna musu da wannan. To kaga Ahlus sunna su sun saba musu saboda yaddansu da ilimin Allah ya gabaci komai. Allah ya san za mu zo duniya kuma in mun zo ga abin da za mu yi.
Na'am.
Don haka Ahlus sunna sun yarda da wannan cewa akwai wannan ilimin. A lokaci guda abin da Ahlus sunna suke cewa mutum yana da ikon aiki akan kanshi. Mutum Allah ya bashi wannan zaɓi na aiki cewa ga daidai ga ba daidai ba. Wannan inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ga daidai ga ba daidai ba, kuma gashi annabi yayi bayani ku yi nan kada ku yi nan. To Allah ya ba mutum wannan dama. Duk aikin da mutum yayi aikin shi ne, shi ya samar da wannan aikin, shi yayi wannan aikin. Shi ya sa ma a wancan hadisin na kabari muka ji cewa wani mutum in mai aikin alheri ne zai ga kyakkyawan mutum cikin kabari. Wannan bai ce aikinka ne wanda kai shine yanzu na zo nan wurin. In mummunan aiki yayi haka zai ga mummunan mutum ya faɗo mai cikin kabari, wannan fa ya ce aikinka ne. To kaga kenan mutum ne ke samar da aikin shi, an ba shi wannan dama ne samar da aikin shi. Ga shi ya samar da aikin shi, ga aikin kuma ranar alkiyama da shi za a saka mishi, shi za a auna mai domin nashi ne, shi za a auna mai daidai ne ko ba daidai ba ne. To Ahlus sunna haka suka tafi akan cewa mutum shi yake aikin shi. To amma a lokaci guda baya kora Allah ne mahallicin aikin. Da wasu can sai suka ce a'a, to ai kenan ana nufin Allah ba shi ya halicci ayyuka ba. Su inda suke so su ce Allah shi ya halicci ayyuka amma banda na sabo, banda na sabo. Ahlus sunna suka ce hadda na sabo don Allah ya halicce su.
Wallahu khalaqakum wa ma.
Wa mata maluna. To su sai suka ce to yanzu kamar shan giya zaka ce Allah ne ya halicci shan giya? Sai suka ce wannan laifi mutum ne ya halicce shi. Ahlus sunna suka ce Allah shine mahalicin komai da komai, hadda ayyukan sabo Allah ya halicce shi amma bai yarda da su ba, ya ce kuma kar a yi su. To ɗan adam kuma sai ya zaɓi ya yi su, ya je ya yi don an ba shi ikon yin aiki. To wannan ne mahangan Ahlus sunna cewa da wannan kenan Allah na da dama ya kama mutum ranar alkiyama ya mai ukuba cewa ka aikata laifi. Dan wasu suna gani dan me za a kama shi a yi mai ukuba bayan ya aikata laifi. Shi dai kawai su dai suna gani mutum ya yi kalmar shahada in ya zo mutuwa, amma duk laifin shi da wannan ba wani laifi ba ne, ba wani matsala ba ne, kamar yadda su kuma wasu farka na daban murji'a suke gani.
To wannan dai a taƙaice ne maka cewa haka nan mahangan Ahlus sunna yake a taƙaice, cewa kai kake aikin ka, ko ranar alkiyama za a saka ma ne da